Allah wani abu a cikin mulkin sa ba ne, ko za mu rage wa Allah wani abu a cikin mulkin sa ba ne, ko dai ba mu wannan ba. Ba mu isa mu ƙara wa Allah komai a cikin mulkin sa ba, mu isa mun yi saba mu saba wa Allah mu rage wa Allah wani abu a cikin mulkin sa ba. Allah dalilin purpose ɗin halittar mu shine kawai don mu bauta wa Allah. Kuma idan mun bautata wa Allah, Allah ya yi wuta ya yi aljanna. Ya kuma gaya mana inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya halitta hanyoyi guda biyu, ko mu gode wa Allah ko mu kafirce, babu ruwan Allah. So ya kamata ki sani duk bijirewa da kike wa Ubangiji kina yin kanki ne. Imani babu, ba ka wasu a kyakkyawan aiki, ba ka komai. Ke ba za ki koyi da kyakkyawa ba, ki hani da mummuna. Mu sani cewa Allah yana gaya masa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne mafi alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane. Saboda ne saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da za a tara da za mu ya ce ya rantse da Allah wanda ya hura masa numfashi. Yana rantsuwa da Allah da ya hura masa numfashi. Ya ce da za mu zauna mu kasance ba ma umarni da kyakkyawa, ba ma hani da mummuna. Ya ce da an aiko mana da wata masifa mu ta addu'a Allah zai karɓi wannan addu'a ba. Yau ga shi nan ba hannu ne ya ja mana wahalar rayuwa ba. Ai Allah ya gaya mana inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara sai mun gyara halayyar mu. Mun gane wannan? Saboda haka ya kamata ki sani cewa in dai har akwai matsala a rayuwarki, ki sani tun yanzu kina da wannan opportunity na numfashi one second, ki gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam an fa yafe masa abin da ya yi ba da wanda ba bai yi ba da wanda ba duka an yafe masa. Amma tsayuwa yake tsayuwar dare yana sallah, ƙafafuwansa suna kumbura, su kumbura, asalin kumbura a ƙafafuwansa suke kumbura. Na da Aisha ta ce masa ya Rasulullah, ba ake an yafe masa ba? Ya ce ashe ba zai zama bawa mai gode wa Allah ba? Ba zai zama bawa mai gode wa Allah ba? Ke ya kike gode wa Allah? Ya kike gode wa Allah? To alhamdulillah, shi kenan da harshe jikinki ba zai gwada kin gode wa Allah ba? Ashe ba za ki gwada ni'imar Ubangiji ne Allah ya sanya mu musulmai ba? Ashe ba za mu gode yau Allah ne ya ga dama yau a kowace tafi kuɗi ta bi a wata komai, amma ba musulma ba ce. Ke da Allah ya yi sutura aka rufe jikinki, kina nan ana kira ki kayan karau, ki yi aure da mutunci, duk wani duk kankanta ki aka yi mutum zai wulaƙanta, ana cewa matar aure ne sai ki ga ki zama mai kima mai daraja. Ba wanda zai wulaƙanta ki saboda ko an ambace ki da matar aure. Mun gane kin je kin yi tsare cikin kin wulaƙanta kanki, kin cire imani a rayuwarki, kin wulaƙanta kanki, kin lalata kanki, kin bar rayuwarki. Me yasa kika bar wannan rayuwar? Ki duba Annabi Adam, a aljanna aka sa shi saboda kima da darajar mace da kimar mace. Aka haɗa Annabi Adam da Nana Hawwa, aka halicce ta daga ƙashi aka kamar sana domin mace ta zame masa mataimakiyar shawara, mataimakiyar alkhairi, saboda tana da kima da daraja.